Matasan arewacin Najeriya akwai gyara gaskiya, domin babu abin daga cinsu illa tsoro da tsammanin abin da da wuya ya samu. Domin ba komai ya tsoro ba shine ganin in mun ware daban ba mu iyawa. Haka kuma tsammanin abin da bai samuwa shine wani wanda ya ƙara lokaci ne ya zo ya ma mahita ga gobenka. So wannan yana da wahala ƙwarai da gaske.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma, kuma su ne suka fara kawo sauyi a Najeriya. Wannan ya sa muka tuntuɓi tsohon shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Ambasada Yakubu Abubakar. Shin ya yake kallon matasa a halin yanzu? Wace rawa ya kamata su taka a siyasance da kuma ɓangaren sha'anin rayuwa? Ga yadda muka samu tattaunawa tare da shi.
Ina kallon siyasa a matsayinta na hanya ta gudanar da dimokuraɗiyya kamar yadda an ka asasa ta. Haka kuma ɓangaren matasa ta zama kamar wani abu wanda ya zama kamar wajibi. Za ka ga duk wani wanda yake stage na matasantaka, za ka ga siyasa tana ba shi sha'awa, wanda wannan ya sa aka samu yawaitar matasa a ciki, da waɗanda na fahimci inda an kai da waɗanda ba su fahimta ba. Ok, to dama ka san ita siyasa kashi-kashi ce. Akwai wanda yana matsayin ɗan goyon baya, akwai wanda kuma wakili ne a jam'iyya, akwai wanda kuma memba ɗaya na jam'iyya wata daban-daban. So wannan kuma ya ta'allaka daga yadda mutum ya tsinci kai ne a ciki. Amma a halin da muka tsinci kanmu yanzu, generally za ka ga matasanmu da mata ma duk sun ɗauka cewa ba komi a siyasan nan ba illa ina za a samu, ina za a samu, ina za a samu. Wanda wannan ya sa ba mu tsaya mu kalli jajircewa da ci gaban da a ciki. In ka kalli ba ka koma baya, za ka ga tarihin waɗanda da ke damawa a yanzu ko waɗanda da aka cewa sun ishi mutane. Za ka ga cewa sun fara daga matakin runwa, wasu sun yi shugabannin mazaɓa, wasu har na matakin local government, wanda suka rikide suka zama 'yan takara, ko kuma suna nan a matsayin jigogi a cikin jam'iyyu, wasu ma sun riƙa shugabancin jam'iyya na mataki daban-daban. So ɓangaren wagga hitar da matasa ka yi, gaskiya ni ina alaƙanta ta da bambance-bambance na zama ɗan siyasa da kuma rashin tsayawa su da jajirce wuri guda domin su ƙware. Domin in ka ce ka tuma ka yi nan ka yi can, to ina ganin hawa akwai matsala. Wanda kuma wasu na da rashin fahimta game da wani al'amari da aka ce ma amana ko kuma jajircewa, wanda ga komi ana son mutum ya kasance mai yi da gaske, wanda in ka ɗauki siyasa a matsayin wuri wanda ka yi ka yi nan ka yi can, in dai za a samu, to halinka yana nan ana rubuta shi. Gobe in aka zo cikin waɗanda za a lissafawa ko rubuta cikin mutanen da ya kamata a kira jajirtattu ko kuma inda adda gaskiya guda ko matsaya, to kai ana iya samun naka da tangarɗa, wanda ɓangaren masu kallon abin da ya cin muci. Ɓangaren kuma wanda ƙila an yi mai wani abu wanda ba daidai ba, tunda za a ga cewa kwatto mai shiga wata jam'iyya zai ce ga dalili ne, wanda kuma ya hita za ka ji ya ce an yi kaza ba daidai ba, da wannan kuma ya ganin shi babu ci gaba gare in ya zauna nan, amma jam'iyya kaza in ya shiga yana ganin za a ba shi dama domin ya yi wasu abubuwa na ci gaba. To babban abun takaici shine in sun hita ko in sun shiga, ba su shiga jam'iyyun da za su ba su damammaki kamar yadda ya kamata a matsayinsu na matasa, sai dai wa'inga da na zan muna alaƙaƙai, ba sai na faɗi suna ba, su biyun nan. Damammakin suna da yawa kuma ba samun su aka yi ba, ƙirƙiro su ake yi, domin sai ka gwada kanka, ka gwaji kana iyawa, sannan aka ma zuwa a yi lissafin ga cikin waɗanda ya kamata a ce sun zama abokan tafiya. So dama in kuma misali bashe ta aka yi, to ya kamata a ba matasa ita gaba ɗaya, domin al'amari ne na jajircewa, al'amari ne na tashi tsaye a je a yi. To babu mai wannan ƙarfin gudanarwa in ba matashi ba. So mun yi ta faɗi tun ba yau ba, kuma kai ka sani har dokoki an yi sauye-sauye na ƙasa ma gabaki ɗaya wurin ganin cewa an ba matasa dama, wanda muna ganin alherin haka nan. So in an ka ce gaskiya a level ɗin da ya kamata a ce matashi ya samu a siyasa, to amma ba shi gabaki ɗaya, wanda muna ganin alfanun jagorancin su can da nan da ko'ina. Suna iyawa, saboda in ka lura ai, misali zan baka, duk yawan mu ai kamar misali Najeriya yanzu mun yi miliyan 200, amma masu juya mu ai ko guda 150 ba su kai ba. To wanda guda jajirtacce, mai amana, mai hangen nesa, mai faɗaɗa ilimi ne, in ya haɗu da team ɗin za su kama mishi, in Allah ya yarda wannan abu yana yiwuwa. Sai dai na san inda ka dosa, Na ganin cewa irin yadda matasa ka yi, wasu in an ba su dama, wasu za su ɓangaren ƙyale-ƙyale ko su shige cikin wa'incan manyan domin su ma su zama irinsu. To ba a cewa an taru an zama guda, an zama ɗaya gabaki ɗaya. Wanda gaskiya mun gani ba nan ɗaya ba, a ko'ina in al'amarin ne ya jiyo kan matasa suna shiga taitayinsu kuma sun hi sakin jiki su ba da gudunmawa saboda 'yan uwansu ne matasa, ba kamar inda nan suke cewa baba ba ko kuma suna matsayin waɗanda ana aiki tare kuma ana canza shi zuwa a zaman haihuwa ko wani abu wanda kun zo kuna aikin siyasa da mutum, amma in ka zo ga abin da ya kamata a ce an ba da dama sai ya ce a ɗane haki. Wanda ban ce ba a ba da girma ba ko wani abu, domin me sai ka bi abu ke binka, amma dai ya kamata in an zo aiki ya zan cewa wannan aiki na muka yi. Haka kuma in kuna taushe su ba ku ba su dama ko da cikin jam'iyyun ne, so za a kai sadda ba ku iyawa rana guda su yi ma abin hawan ƙaho, wanda wannan zai sa a samu koma baya har da sun ka goge. To matasan arewacin Najeriya akwai gyara gaskiya, domin babu abin daga cinsu illa tsoro da tsammanin abin da da wuya ya samu. Domin ba komai ya tsoro ba shine ganin in mun ware daban ba mu iyawa. Haka kuma tsammanin abin da bai samuwa shine wani wanda ya ƙare lokaci ne ya zo ya ma mahita ga gobenka. So wannan yana da wahala ƙwarai da gaske, wanda su ɗin da ake gani ba wani ya musu ba kuma ba rana guda suke cikin wannan al'amari ba. To don haka matashi a daidai a ce ya tashi tsaye wurin ganin cewa ya sun haɗa kai, ka gane ko, wurin ganin cewa an ƙwaƙulo abun da ya kamata a yi kuma a yi su babu tsoro ba don wani material benefit ba. Domin duk da kace kana ɗan bana kana haɗa kanka da wanda ya shekara 60, 70 kallon dukiya ko wata luxury rayuwa da ya kai, to kai fa ina ganin baka ma gane inda an nufa ba, domin bukatocin ku ba iri guda ba. Haka zalika wannan haɗin kan shine babban matsala gaskiya, wanda da an same shi an ka yadda da cewa mu za mu haɗu ne domin ci gaba, zumunta, alaƙa da duk wani abu ana ajiye shi gehe, you understand? To in Allah ya yarda matasan arewa za su farfaɗo. Sannan kuma ƙarin matsala, mun kasa fahimta cewa duk wani gyara zai yi wahala ya samu in ba ta hanyar shugabanci ba. Matuƙar wahala, domin in ba ku cikin wannan tsari na shugabanci muryar ku ba jin ta za a yi ba. Kai ka sani a Najeriya muke gaba ɗanmu, har zanga-zanga an yi domin nuna ɓacin rai ga irin yadda al'amura ka na tsadar rayuwa da cire tallafin mai, amma wannan ya rikiɗe ya koma wani abu wanda aka kallo a matsayin adawa ko hassada ko wani abu makamancin wannan, wanda ka ga an canza gaskiya daga buƙatar al'umma zuwa kama su da kai su gidan yari jagororin, da kuma canza fahimta ta hanyar amfani da wasu ɓangarori na al'umma wurin wanke kan mutane, wurin ganin cewa wanda ya to wannan abu bai gode Allah ba ko kuma ma bai macance nemi 'yanci ne ba ko ya magana da inda ya ga akwai gyara a yi. Babban matsala fa ita ce an majinginan mu haɗin kai, wanda ina gaya ma in an ka haɗa kai a matsayin matasa ba a matsayin wai masu bambanci ba, ko mun hito kaza mun hito kaza, wallahi babu gurin da ba za mu iya cimma ba. Wanda kuma in kana magana kuɗi, matashi zai ɗauka kuɗi ba matashi, kaga babu wannan buƙata, domin ko inda ka ba da kuɗi ai matasan na suka ba, ka gane ko, siyasar ta matasa ta. Haka kuma su na adda katin zaɓe, su a kashi 2 cikin 3 na al'ummar Najeriya. To kaga da an samu haɗin kai ina ganin babu wani abu da ya rage a samu. To kuma wannan ina ganin bai samuwa sai an ci gaba da wayar da kan juna, an ɗebe kwaɗai most especially, domin duk wanda ka ganin ni in dai na hita saura su mutu, to kaga akwai matsala. Kuma mafi akasarin mu haka suke, wanda wani abun da ya dibi ba ku da aikin yi ko don ba ku samu shiga na ba, shi da ya shige yanzu ana yi da shi, to duk abin da ka faruwa ya daɗe bai faru. Illolin su ga sunan muna gani, daga ciki shine za mu tabbata yadda muke, domin duk wanda ya jaye ya ɗauko ɗanai ko kuma wani wanda bai da bambanci da bawa ne ko wani abu makamancin wannan, to kaga don haka inda shanuwar gaba ta sha ruwa nan za ta sha, nan ta baya za ta sha. Za mu tabbata muna ƙorafi, za mu tabbata muna magana akan rashin kyakkyawan shugabanci da duk abubuwan da ka faruwa yanzu, domin me wa'innan da riƙe da abin nan za su ba irinsu, don haka za a ci gaba ta yadda ake. To babban koma baya shine an ƙirƙiro da abubuwan da ba a yi a dauri, wanda da duk wanda ka gani ana ɗan kawaici, ana kallon ka matsayin ɗan ƙasa mai 'yancin faɗin albarkacin baki ne ko mai 'yancin ya nuna an yi mai ba daidai ba, to ban da yanzu. Yanzu kowa ya gani wasu abubuwa aka masu kama da kama karya, wanda a da ɓangaren majalisa, ɓangaren zartarwa sai kaga sun koma kamar ma abu guda.
Wanda bai ma fahimta ba yanzu zai ɗauka ma duk babu wani bambanci, domin me? Sun kasa a rabuwa wurin ganin cewa kowa ya nashi aiki. Ɓangaren zartarwa ya haɗa komi ya dame ya shanye. Ka gane ko? Ɓangaren jam'iyyu su ma kawai dai 'yan biya na nan, su kuma jagororin za ka ga har yaƙi akai wurin ganin cewa an tabbatar da su wurin muƙamai, ba don komai ba sai don biyan bukatan masu ita, wanda ko zo ku taru ya san tun daga mazaɓa yara ne na ko kuma wasu waɗanda ya magata har zuwa matakin local government balle jiha. To don haka babu wani abu da za a yi wanda ya saba da ra'ayinsu. Ga sunan muna gani, misali zan baka ta'addancin nan da kake gani, ai ya samu asali daga ƙarancin ilimi da rashin wayar da kai. Tunda yanzu in da abubuwan dogaro da kai, misali na sana'a da sauransu. Yau duk wanda adda abun yi ko ya samu ilimi duka guda biyu, to ya za a yi ya je cikin daji? Ka gane ko? Har ya zo ya ga su in dai misali ƙasan ma na rikicewa, to babu matsala a yi in dai buƙatar su za ta biya, kuma buƙata ta banza wadda ba ta da wani amfani da sunan ta'addanci. Ba kuma komai ke haifar da wannan ba illa mutum ko matashi ya wayi gari bai da wani abu da ya kai, babu abin dogaro da kai, babu wani abu da zai cinye mai lokaci, babu ilimi, babu karatu, babu sana'a. To wannan zai sa abubuwan banza suna nan birjit, dole a shiga a cikinsu a yi. Wannan kuma a gobenmu da ka gani ba mai kyau ba ce in haka ne ya ci gaba, Allah ya tsare, domin kana gani ko yanzu yadda jami'an tsaro da kuɗin da aka ware musu da lokacinsu da rayukansu da aka kashe kullum wurin magance wagga matsala, to ina ga ta ƙaru ga yadda take halin yanzu. Su kaga wani abu ne wanda za a ce Allah dai ya kawar kawai. To rawar da al'umma ya kamata su taka shine su hito su yi magana. Sannan kuma na gaya ma ta shugabanci aka samu komi. Don haka su zaɓi shugabanni waɗanda adda tsari na abin da zai ceci rayuwar talaka, domin kowa riga ya san su ai. Sannan kuma ai akwai tsarin da ake bi wurin mutum a ya hito a san da shi, ya faɗi tsarin manuhohi ne da kamfe ne da sauransu. In ma wannan duk ba su yi, an san tarihin kowa, an san inda ka hito, an ƙila an taɓa baka wata dama ko da na monitan aji na, an ga halinka da kuma su wa kake tare da su. Ka gane ko? Sannan wa ya ma tsaye. To don haka wannan zai tabbatar mana da cewa gashi gashi. Don haka babbar rawar da al'umma za su taka shine su yi ƙoƙari a haɗa kai wurin gyara shugabanci, more especially ta hanyar ba matasa dama. Wannan ina ga zai taimaka ƙwarai wurin ganin cewa ba su da wata rijiya za su ɓoye kuɗi don jikokinsu ko ɗiyansu. Ka gane ko? To wannan zai taimaka in sha Allah. Saƙon da zan ba su ga matasanmu shine su natsu, su sani cewa nauyin ma al'umma kacokan yana hannunsu, ba matasa ɗaya ba. Sannan su yi koyi da wasu jajirtattun matasa da akwai ko ina, kusan ko ina ba a rasa wani wanda ya kamata a yi misali mai kyau da shi. Haka kuma wanda aka ga yana iya ko wani abu, a taimaka mai wurin ganin cewa an zaƙulo shi, an ba shi dama domin ceton rayukan dubban jama'a ma ba ma matasa ɗaya ba. To abin da zan rufe da shi shine ya shahi al'umma gabaki ɗaya mu ba hukumomi goyon baya, more especially gwamnati. Haka kuma mu sani cewa aikin ci gaba ba na gwamnati ɗaya na ba, ya shahi kowa da kowa, tun daga aikin gayya har ba jami'an tsaro haɗin kai, har ƙirƙiro da abubuwan da za su kawar da jahilci da kuma wayar da kai cikin al'umma, wanda zai sa in mun ka zama mun ka tsabtatu, wannan zai rage duk waɗannan abubuwa da muke fama da su, kama da bangar siyasa har zuwa abin da ya shafi ta'addanci da dai sauransu gabaki ɗaya.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.